لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da tara da ga wata yau, 10 ga watan Arabic. Yauwa, yau 7 dai ga watan Rabi'ul Awwal, wato watan uku kenan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan shida, wato shekara ta 2000 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 31. 30 daidai? Wannan shine darasi na 30 daidai. Babin da muka tsaya a baya babi ne da yake magana dangane da man sanna sunnatan hasanatan, ko babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan. Yau kuma za mu tashi kan babun fi dilalati ala khairin wa du'a ila hudan aw dalalah. Babun fi dilalati ala khairin wa du'a ila hudan aw dalalah. Babi ne da yake magana fi dilalati, wajen shiryaswa, ala khairin, bisa ga alkhairi, shiryar da mutane kan alkhairi, wa du'a'i ila hudan, da kira ya zuwa ga shiriya, aw dalala, ko kuma zuwa bata. Wato menene abin da ke kunshe wajen shiryar da mutane zuwa ga alkhairi, sannan menene lada da za a samu wajen kiran mutane zuwa ga shiriya, ko menene zunubin da za a samu idan aka kiraye su zuwa ga bata. Abinda duk za mu karanta na dalilai shari'a a cikin wannan babi waɗanda suke nuna ɗaya ne daga cikin waɗannan al'amura guda uku. Lafazin addilala, ko ka ce addalala, ko ka ce addilala, ko ka ce addulala, duk ɗaya ne a larabci, wato musallatu dal ne. قال الله تعالى: وادع إلى ربك. وقال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. وقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وقال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce wad'u ila rabbik, wad'u, kai kiran mutane, ila rabbik, zuwa ga tafarkin Ubangijinka. An gane ko? Wa qala, kuma Ubangiji ya sake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka tare da hikima da kyakkyawan wa'azi. Cewa wad'u ila rabbik, ka kiraye mutane zuwa ga Ubangijinka, nan kuma ud'u ila sabili rabbik, ka kiraye mutane zuwa ga tafarkin Ubangijinka, kamar wannan aya tana fassara wacce kenan. Wato idan an ce kiraye mutane zuwa ga Allah, ma'ana ka kiraye su kenan zuwa ga tafarkin Allah ta'ala. An gane ko? To amma da aka ce bil hikmati, ta hanyar hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma kyakkyawan wa'azi. Lafazin hikima yana nufin sanya abu inda ya dace, shine abin da hikima ke nufi. Wani lokaci akan yi amfani da lafazin hikima ana nufin tausasa zance ba tare da kausasa zance ba. An gane ko? To idan mun ɗauki fassarar hikima a matsayin sanya kowane irin abu inda ya dace, to sai zanto wannan yana nufin ɓangarori guda biyu kenan da ake amfani da su wajen da'awa. Ɓangare na farko, ɓangaren at-tabshir, faranta rai ko yin albishir ga mai aiki na alkhairi da gidan aljanna. Ɓangare na biyu, ɓangaren al'inzar, gargaɗi ko jan kunne ga wanda yake aikin barna. Ina fatan kun fahimta. Don wannan shine siffar annabawa gaba ɗaya, siffar manzanni gaba ɗaya. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Da ɗai ba mu taɓa turo annaba ba sai dan su zanto mubashirina, masu bishara, sannan ko zanto wa munzirin, masu gargaɗi. Rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu 'azizan hakima. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira.
At-tabshir da al-inzar wato su ne abin da ake nufi. To at-tabshir din a inda ya dace, al-inzar din a inda ya dace, ko hada su su biyan gaba ɗaya lokaci guda, wannan shine al-hikima. Ina fata an fahimta. Akwai wanda razanarwa ya fi buƙata, akwai wanda kuma kwadaitarwa ya fi buƙata, akwai kuma wanda za a haɗa masa biyu. Sanya kowanne ɗaya daga cikin su inda ya dace shine mai alhikima. Amma idan muka fassara alhikima da cewa ana nufin shine tausasa zance, tausasa zance kamar yadda waɗansu malamai suka fassara ayar da shi, to wannan shi ma tausasa zance wato ɗaya ne daga cikin salo na wa'azi, sai dai ba a koyaushe ne ake amfani da shi ba, sannan ko ba ga kowane mutum ne yake cancanta ba. Abin da yasa aka ce ba ga kowane mutum ba, da Ubangiji ya ce bil hikmati, sai kuma ya ce bi wal mau'izatil hasana. Ashe akwai wanda za a yi wa hikima shine tausasa zance, akwai kuma wanda za a yi wa mau'iza hasana, mau'iza hasana. Sannan akwai wanda baya bukatan wannan, za a je da shi mataki na gaba shine mujadala. Wajadilhum billati hiya ahsan, kai mujadala da su, kai jayayya da su da hanya da take ita ce mafi kyau. Ashe matakan wa'azi din wato guda uku ne, wannan kuma dangane da waɗanda za a yi wa wa'azin ne. Akwai wanda bai san gaskiya ba amma yana neman ta ruwa a jallo, inda zai ji ta da zai karɓe ta kai tsaye babu jayayya. To wannan baya bukatan kausasa harshe wajen yi masa magana, sai ka yi amfani da alƙaulul layyin, zance mai daɗi wajen yi masa magana. Akwai wanda bai san gaskiya ba amma yanzu ya shagalta kan wani bata yake, tsammanin sa wannan batan shine gaskiya. To wannan tausasa zance ba zai ba, sai an dan kausasa haka koyaya, ya dan ji kaushi kaushi dan a ja hankalinsa kan cewa abin da yake kai barna ne, ga abin da yake shine daidai. Akwai kuma na gaba wanda abin da yake kai barna ne ya kuma san barna ne, abin da kishiyar haka shine gaskiya kuma ya san gaskiyar kuma ya kibinta. To wannan shine zaka yi mujadala da shi. Za ka yi mujadala da shi saboda cimma manufofi da dama. Manufa ta farko, domin shi dai ka turmuza hancin sa kunya tashi ya dawo kan gaskiya. Manufa ta biyu kuma, domin idan mai ilimi ne mai mabiya, ka ribato mabiyan da suke ƙarƙashin sa, waɗanda suke kyautata masa zaton tunda mai ilimi ne zai ɗora su kan daidai, gashi ko a barna yake, kuma ana koyi da shi, an yarda da shi, ana jin fatawarsa. To shine amfanin yin mujadala. To amma ita mujadala ko ba kullum ake neman ta ba. Da yawa daga cikin salaf ma suna ganin ba za a yi mujadala ba. Nassoshi guda biyu ne suka zo wajen salaf, waɗansu suna nuna a yi mujadala, waɗansu suna nuna ba za a yi ba. To kowanne akwai inda ake yin sa. Mujadala ba za a yi ta ba in kai da za ka yi ɗin nan, ko da abin da kake kai gaskiya ne, amma baka da wadataccen ilimin da za ka kare shi, baka da wadataccen ilimin da za ka iya yi wa kanka wata garkuwa idan wancan ya jefo maka shubuha, ba za ka iya kare kanka ba. To a lokacin nan wato tashi kai mujadala ba ya da amfani kenan. Dan saboda menene? Baka da abin da zaka iya gansu, gashi abin da kake kai gaskiya ne, daidai ne, amma baka da wadataccen ilimin da zaka iya tabbatar da gaskiyarsa. Kai ku daina wannan dage dage, malam barci barci sai ku ɗauki hankali a bari haka. Ina fata an fahimta. To da haka sai ce wajadilhum billati hiya ahsan, kai mujadala da su da hanya ita ce mafi kyau. Mafi kyau wato kenan kana da ilimi kenan, sannan kuma kana sa ran musuluntarsa ko kana sa ran jawo shi kan tafarkin gaskiya in dama musulmi ne amma ya shagalta da sabo ko bid'a, ko in shi baka tsammani kana sa ran jawo hankalin mabiyansa. Ina fatan dai duk kun fahimta. Wato kaga kenan yadda musulunci ke kwaɗayin wajen a yaɗawa mutane alkhairi ta salo daban-daban, ta hanya daban-daban, dan ko mai wa'azi ya yi amfani da dukkan waɗannan damar idan ya same su. Wa qala ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ubangiji ya ce wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya da juna, 'alal birri, bisa ga aikin albir. Idan an ce albirru, wato ismun jami'un li kulli khair, suna ne gamamme da ya shafi dukkan wani dangin alkhairi, wanda da'awa na cikin alkhairi kuwa. Ku yi taimakekeniya kenan kan da'awa, domin da'awa fardun min afradil khair birri, wato ɗaya ne daga cikin ɗaiɗaikun abin da sa'i shiga ƙarƙashin kalmar albir. Wattaqwa, sannan ku ja an ku yi taimakekeniya akan aikin tabbatar da takawa, wato duk aikin da zai sa mutane tsoron Allah. Qala ta'ala wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Ubangiji ta'ala ce wal takum minkum, a cikin ku lalle a samu wata al'umma yad'una, da suke kiran mutane il khair, ya zuwa ga alkhairi. To duka waɗannan ayoyi na Alqur'ani suna nuna falalan addilalati alal khair, suna nuna falala kuma na addu'a ila hudan, kiran mutane zuwa ga shari'a. Ina fatan kun fahimta.
وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri, Allah shi kare da gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man dalla ala khairin, dukkan wanda ya shiryar bisa ga wani aiki na alkhairi, ya shiryar da wani ko wasu ko wata, duk wanda ka shiryar ɗin nan, mace ne ko namiji, mutum ɗaya ne ko taro, ka shiryar bisa ga aikin alkhairi, duk wanda ya shiryar zuwa ga aikin alkhairi, falahu mislu ajri fa'ili, za a bashi kwatankwacin ladan wanda ya aikata shi. Ma'ana, idan ka ce mutum ga wani alkhairi sai yayi, idan ya tashi yayi, ba za a bashi lada na wannan alkhairin ba? Bayan an bashi ladan alkhairin sa kuma sai a ɗauko wani lada na irin kwatankwacin wanda aka bashi kai ma a baka. In mutum biyu ne, kwatankwacin wanda aka ba su a baka. In mutum uku ne, in mutum 1000 ne, in mutum 100 ne ma haka, in ma mutum miliyan 1 ne haka za a yi. Shi yasa shiryar da alkhairi ba ƙaramin abu ba ne ba, ƙaramin abu ba ne ba. To kaga a nan gurin shine inda falalar wato ilimi na addinin musulunci za ta samu da kuma falalar karantarwa. Ilimin shi kaɗai yana da falala, to amma falalan tana rubanya lokacin da mutum ya kasance yana karantarwa, musamman kuma idan akwai ikhlasi a ciki, shine yi dan Allah. Shine babban katarkon da duk aiki mai tarin lada, idan mutum ba Allah ya masa gidan dogo yana da ikhlasi ba, to kuma sai ya kasance al'amuran sun rushe gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Amma dai dukkan wanda ya shirya zuwa ga aikin alkhairi, to yana da adadin ladan waɗanda suka ji wannan alkhairin ko suka aiki da wannan alkhairin. Shi yasa waɗansu daga cikin attajirai a waɗansu ƙasashe, idan sun ji wani kaset da wani malami ya yi ko wani littafi da wani malami ya wallafa na addinin musulunci, sai su ɗauki nauyin bugawa. Wanda ce za ɗauki nauyin kaset ɗin nan a buga shi 10,000, 20,000, 40,000, a bayar sadaka fi sabilillah. Dan gwargwadon yadda ya yaɗu, gwargwadon shi yadda ya samu lada. Ma'ana, shi da malamin suna kokowa da juna wajen lada kenan. Wani kuma idan wani malami ya wallafa littafi, shi kuma sai ce shi zai ɗauki nan a buga littafin 10,000, 20,000, dubu kaza. Ma'ana, yadda wannan littafin ya yaɗu, yadda shi ma zai samu lada, kamar yadda malamin shi ma zai samu lada, saboda ƙoƙarin addilala alal khair. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. A wannan hadisi yana da sababinsa, gashi na a cikin sharhi zan karanto mana dan mu dan fa'idantu. Malai ce: wa sababu hadha hadisi sharif kama zakara Abu Sa'ud radiyallahu an, sababin da yasa annabi ya furta wannan hadisi a bakinsa sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda shi Abu Mas'ud marwayacin hadisin ya faɗa: ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fa qala, sai ce: inni ubdi'u bi fahamilni. Fa qala: ma indi. Fa qala rajulun: ya rasulullah, wa ana adulluhu ala man yahmiluhu. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Wa ma'ana qawlihi ubdi'a bi ay halakat dabbati wa hiya markubi. Wato asalin yadda hadisin yake, wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce: inni ubdi abi, ya ce ni kam wata musiba ta kan mun. Abin da yake nufi da wannan zance, yana nufin dabba ta ta mutu, abin hawa na ya salwanta, dabba ta da nake hawa dan sufuri daga gari zuwa gari dan fatauci ko bukatu, abin hawa na da nake amfani da shi dan sufuri daga gari zuwa gari dan fatauci ko dan waɗansu bukatu, ya riga ya salwanta. Kaga kenan kamar wani nau'i na rayuwarsa kenan ya tafi. Fahamilni, ya ce da manzon Allah, dora ni, abin nufi sabon mai abin hawa, dora ni kan abin hawa idan ka da shi, ma'ana ba ni abin hawa kyauta. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ce: ma indi, ba ni da shi. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce: ya rasulullah, wa ana adulluhu ala man yahmilu, ya zo ni kan ba ni da shi, amma zan kai shi wajen wanda zai bashi, zan je in yi masa wasita, in yi masa shafa'a. Akwai wani bawan Allah yana nan, shi kuma so yake yi wane ne baya da kaza, buƙata ta kan masa, ya tallafa masa, ni na san wurin zan kai shi a yi masa. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Sai manzon Allah ke cewa man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili, wanda ya nuni zuwa ga alkhairi to yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan alkhairi. Abin nufi, idan ya je ya raka shi wajen wannan mutumin da zai bashi abin hawa, shi wanda ya ba da abin hawan yana da lada, shi wanda ya shirya aka bayar fa shi ma me yana da kwatankwacin ladan an bayar da abin hawa. Idan ka je ka raka wani aka yi masa alfarma aka bashi mashin, aka yi masa alfarma aka sai masa keke saboda mabukaci ne, ko aka yi masa alfarma aka bashi mota ko gida, shi wanda ya bayar da mashin din ko mota ko keke ko gida ba yana da ladan ya bayar da wannan ba? To kai da karaka ka sa baki aka bashi, ba kai ka shirya da alkhairin ba, kai ma kamar za a baka ladan kamar ka bayar da mota ko keke ko mashin ko gida ko menene. Kaga ayyukan alkhairi suna nan da yawa, ko baka da koko godiya a musulunci, lalle akwai abin da zaka ka samu alkhairi. Alal aqalli in ka zanto ƙarshe kurar baya, manzo Allah ce to ka hana kanka sharri, shi kansa sarka kai wa kanka. In ma ba za ka yi alkhairin ba, kai marowaci ne, ba za ka raka a yi ba, ba za ka sa baki a yi ba, ba za ka yi wasuɗa ba, to kame bakin ka kar ka faɗi sharri, shi kanshi kai wa kanka gata. An gane ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, wa man da'a ila dalalah kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Rawahu Muslim. Wani hadisi an karɓo daga limaman hadisi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa ga shari'a. Haka aka faɗa, shari'a a jumlace. Shari'an nan tana da alaka da aqida ne, ka yi kirayi mutane zuwa ga yin imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, ko tana da alaka ne da ayyuka na ibada na yau da gobe, kamar sallah, kamar azumi, kamar aikin haji, ko tana magana ne da ganin kan waɗansu sunnoni mustahabai, daidai da aswaki in ka shirya da mutum akai, dukkan wani abin da zai ansa sunan shari'a, daidai da sallama in ka koya mutum, daidai da ansa sallama idan an yi masa, daidai da kaga mutum na cin abinci da hannun hagu ka shirya da shi ya ci da hannun dama, ka gan shi ya fara ci ko ya fara sha ba bismillah, ka faɗakar da shi ce bismillah a farkon abincinka, ya gama bai yi hamdala ba, ka ce ce alhamdulillah. Daidai da wannan idan ka shirya da mutum komin kankantar abu, ba shine huda ba, ba ya zama shirya ba. Man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa ga shirya ko yaya take, kana lahu min al-ajri, zai tabbata gare shi cikin lada, mislu ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladadakin waɗanda suka bi shi akan wannan al'amari, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, hakan baya tauye wani abu na ladan su. Su mutanen su za a ba su ladan sun yi aikin, kai kuma a baka adadin yawan su na lada. Wa man da'a ila dalala, haka wanda ya kira zuwa ga wata barna, ya shiryar zuwa ga wata kabira min al-kaba'ir, babban laifi cikin ayyukan laifi, ya shiryar da mutane su yi, ya kwadaitar da mutane su yi, ya zaburar da su a kai, ko bid'a min al-bid'a, ya shiryar da mutane zuwa ga wata bid'a cikin bid'o'i, ya kwadaitar a kai, ya ja hankali a kai. Dukkan wanda ya kira zuwa ga bata, kowane irin bata ne, kana alaihi min al-ithmi, zai tabbata a kansa na dangin laifi, mithlu athami man tabi'ahu, kwatankwacin laifukan waɗanda suka bi shi, la yanqusu zalika min athamihim shay'a, hakan baya tauye wani abu na laifukansu. In mutum 1000 suka bi ka kan wata bid'a da ka kira su a kai, to za a baka zunubin ka na kai wannan da kai, kuma za a baka adadin yawan mutanen da zunubi. Kuma ba da wai ba wai nasu za a hana ba, nasu ya tabbata su ma gare su, kuma za a sake samun adadin sa kuma a ɗora akan kai. To kaga wannan shine barna ga wanda yake kira zuwa ga barna, wannan laifi kenan. Shi yasa waɗansu daga cikin waɗanda suke kira zuwa ga bid'a zaka kala biyu. Akwai wanda bai san bid'a ba ne ba, haka ya taso, haka aka karantar da shi, kyautata zato yake cewa abin nan daidai ne, haka ya gani ƙarƙashin wani littafi ko a cikin wani littafi ko malamin sai karantar da shi, bai samu wani bayani ba wajen haka da yake nuna masa hakan ba daidai ba ne, yana yi da ikhlasi tsakaninsa da Ubangiji. To wannan yana da saukin al'amari. Duk lokacin da kira na gaskiya ya zo masa, ko daga wanda yake ganin kasa da shi yake wajen shekaru, ko kasa da shi wajen ilimi, ko tsara, ko wane ne, sai ga ya fahimci gaskiya sai ya dawo kan daidai. Akwai kuma wanda ya san barna ce amma a ita yake rayuwa, A ita yake ci, a ita yake sha, yayi sutura, yayi mota, yayi gida, yayi aure. Saboda haka ya kafin ka ce barna ce, ya san barna ce, amma yana da son zuciya ba zai daina ba. Kuma ga adadin mutane na bin shi. To irin wannan daga baya ko ya so shirya sai kaga Ubangiji ya hana shi, saboda mai adadin mutane da suka bi shi kan barnar da ya san barna ce, waɗansu sun mutu akan haka, shine sanadiyya. To sai kaga Ubangiji ta'ala ya rufe zuciyarsa, alkhairi ba zai shiga ba. Irin abin da ya samu Yahudu kenan, falamma zagu azagha Allahu qulubahum, yayin da suka kauce da ganganci sai Ubangiji ya kautar da zukatansu, daga baya suna son alkhairi ya shiga ba zai yiwu ba. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Kullum akwai bambancin laifi tsakanin mutumin da yake barna ya jahilci cewa barna ce da wanda yake barna ya san cewa barna ce. Haka kuma akwai bambancin laifi tsakanin mutum da ke yin barna ya san barna ce amma yake yin ta a karan kansa shi kadai, da wanda ya san barna ce kuma yake kiran mutane cewa a zo a yi. Guda biyun farkon nan, wanda bai san barna ba ce ba, ko wanda ya san barna ce amma yana yi shi kadai a karan kansa, ba zai yadda ma ya sa wani yayi ba. Inda zaka tambaye shi zai ce ba kyau kar ka yi, amma shi saboda hawa, son zuciya da rinjayen shaitan da annafsul ammaratu bisu, duk wannan sun tattaru akan sun kan da yake yana yin barna. Kullum guda biyun farkon nan sai kaga daga ƙarshe Ubangiji ta'ala na arzuta su zuwa ga tuba, kaga sun tuba. Amma na ƙarshe wanda ya san barna ce bayan ya yi shi kaɗai kuma ya kira mutane su yi, in ma wani ya ce jama'a ku bari, ya zo ya ce ba haka ba ne ba, wanda ya ce ka bari ɗin nan ƙarya yake, gashi kaza gashi kaza, ya lankwasa aya, ya lankwasa hadisi, ya yi musu fenti da kwaskwari ba don su dace da barnarsa, wallahi da wuya ka ya tuba. Ko ana wannan cikin duk tarihin masu wannan barnar za ku gani. Ka ɗauki hoton dukkan mutane ka gani, za ka ga wannan yana bayyana gare ka gwargwadon yadda ayoyin Qur'ani suka nuna da hadisi da kuma shaidu na tarihi kenan. Allah ya tsare. Saboda haka dukkan wanda ya san yana yin barna a tsakaninsa da Ubangiji ya san barna ce, amma rinjaye shaidan a hawa da sauransu, to yayi iyakacin ƙoƙarin sa ya ga bai bayyana barnarsa ba. Ka san mutane suna ganin wai idan ka bayyana barna, da wanda ya a fili da wanda ya ɓoye, ai sai wanda ya ɓoye ai munafici kenan, sai ka zo gaban jama'a ba za ka yi ba ka ɓoye. Ba su gane ba ne ba. Ba a bayyana da barna. Ko kana yi ka jarrabu da ita, an jarrabe ka da barna, to kai iyakacin boyewa, domin yin ta a fili wato kana ƙara sa gaba ɗaya community ya lalace, kana ba da darasi ai koyi da kai. Saboda da yawa daga cikin mutane an gina su akan kwaikwayo da yayi. Idan ba mai aikata barnar, waɗansu ba su da ƙarfin halin da za su fito su bayyana. Amma in aka samu wani ya fito ya yi, ba a yi masa komai ba, za a ce to wani ma yana yi, mu bari mu yi a fili. Kaga ka bayar da koyarwa, ka shirye su zuwa ga aikin barna. Ina fatan jama'a mun fahimci wannan da kyau. To Allah ya shirye da mu. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. Wani hadisi an karɓo daga Abul Abbas, alkunyarsa kenan, sunansa shine Sahal ibn Sa'ad, Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi kabilarsa kenan, radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya faɗa yawma Khaybar, a ranar da aka tafi yaƙin Khaybar, ko a ɗaya cikin ranakun yaƙin Khaybar wanda aka yi a shekara ta 7 bayan hijira. Mai annabi ya ce: la'utiyanna rayata gadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace gobe, lalle gobe zan bayar da tuta. La'utiyanna rayata, ar-raya tuta. La'utiyanna rayata gadan, lalle gobe zan bayar da tuta, rajulan, ga wani mutum, yaftahu Allahu ala yadayhi, da Allah zai buɗe Khaibar a hannunsa ƙarƙashin jagorancinsa, shine komandan yaƙin da zai ja zuga dan a buɗe Khaibar. Yuhibbu Allah wa rasulahu, yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah na kaunarsa, manzon Allah ma na kaunarsa. Ai ba karamar manƙaba ce da shi ba wannan mutum.
Na farko gashi zai zama shugaba ta rundunar yaƙi, kuma ba shi ya naɗa kansa, manzon Allah ne ya naɗa shi. Na biyu kuma za a ci nasara a buɗe Khaibar. Khaibar ɗin nan Yahudawa ne a cikin wanda su ne suka fi kowa tsanar addini. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahud wal ladzina ashraku. Na uku kuma yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah, ba shi ya faɗa ba, manzon Allah ke ba da shaida kan abin da ke cikin zuciyarsa. Manzon Allah ko baya ba da shaidar abin da ke cikin zuciya sai da wahayi, tunda ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Na uku kuma shi ma yana son Allah, yana son manzon Allah. Allah da manzon sa kai suna son shi, Allah na son shi, manzon Allah na son shi. Ba da shaida ga waɗannan al'amura ai ba ƙaramin falala bace ba. Manaqib ne muta'addida, man qaba ba'da man qaba, matsayi bayan matsayi. Wannan ta sa fabatan nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'ta. Tunda manzo Allah ya ce gobe ba yau ba, ai ya ba mutane aiki ƙwarai da gaske, ai yanzu mana kowa ya huta. Fabatan nasu, sai mutane suka tafi suka kwana, yadukuna lailatahum, wato ainihin suna kukkutsa wa daransu. Abinda ake nufi ma'ana sun keta dare wajen surutu da tunani da musayar ra'ayi da juna. To ayyuhum yu'taha, wane ne cikin su za a bashi wannan tuta, wane ne wannan? To ko Abubakar ne, ko Umar ne, ko Sa'ad ne, ko Aliyu ne, ana ta tattaunawa. Wannan ya faɗi albarkacin bakinsa, wannan ya faɗi albarkacin bakinsa, kuma kowa na fatan ina ma a ce shi za a ba. Ya duko ne kenan, wato yanke dare mutum na tattaunawa kan wata matsala kenan. An gane ko? Falamma asbaha nasu, yayin da mutane suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka yi jijjifi zuwa gidan manzon Allah tsira da amincin tabbata gare shi, ko ƙofar bukkar manzon Allah, tunda a sansani ake na yaki. Kowa ya je ya kama wuri ya zauna, jira yake manzon Allah ya fito ya bashi tuta. An taru kowa yana jira. Kulluhum yarju an yutaha, kowannen su yana fatan a bashi ita tutar. Faqala, sai manzon Allah ya fito ya dan zura musu ido, kowa ya wanda ba da tsohon kila yana ƙara tsawo haka a hango shi daga nesa. Sai manzon Allah ce aina Aliyu bin Abi Talib, ina Aliyu dan gidan Abu Talib? Faqila, sai aka ce da shi huwa ya Rasulullah yashtaki ainihi, ai shi bai ma samu zuwa ba, yana cin yana fama da ciwon idanunsa biyu. Yashtaki ainihi, yana fama da ciwon idanu guda biyu. Qala, sai manzon Allah ce fa arsilu ilaihi, ko aika masa ya zo. Fa utiya bihi, sai aka zo da shi. Fa basaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ainihi, sai manzon Allah ya yi masa tofi a idanunsa biyu, ma'ana ya karanta wata addu'a ya tofa masa da fatan Ubangiji ya warkar da shi. Wa da'alahu, yayi masa addu'a, fa bara'a, nan take sai ya warke kafin kyautawa da bismillah. Hatta ka ai wannan kadai ya isa nuna annabi annabi ne. Inda ba abin da ya faru a duniya sai wannan ya isa lalle ya zama annabi. Ya roƙa mutum abu nan take Ubangiji da Allah ya karɓa. Fa bara'a, ya warke, hatta ka annahu lam yakun bihi waja'un, har ya zanto kamar ma bai taɓa jin raɗaɗi a cikin wannan idan ba, sam kamar bai taɓa yin cutar ba. Fa a'tahu raya, sai ya danka tuta a hannunsa. Kaga duk waɗanda suka zo ba su ne suka dace da wannan falalar ba. Fa qala Ali radiyallahu an, sai Ali bin Abi Talib ya ce ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, ke zan je in yaƙi Yahudawan Khaibar ne har sai sun zama kamar mu, sun yi imani sun musulunta? Fa qala, manzo Allah ce unfuz ala rislik, tafi ala rislika, bisa ga natsuwarka da bin sannu da tsara abu, ba wato ba a shirme a cikin yaki. Unfuz, je ka, ala rislika, bisa ga natsuwan nan taka, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a farfajiyarsu. Thumma du'uhum ila islam, sannan farko sai ka kira su zuwa ga musulunci. Ya ku Yahudu, mun zo muku da saƙon musulunci, mun zo muku da alkhairin duniya da alkhairin lahira idan kun bi, mun zo muku da kaskancin duniya da kaskancin lahira idan kun kauce, mun zo muku da alkhairin da ba wani alheri irinsa, musuluncin da ya haɗe kan tsakanin mutane tare da bambancin launin fatarsu da kaza da kaza ɗinsu, inna akramakum indallahi atqakum, musuluncin da yake kankare zunubinka ko da kai shekara 100 kana barna, in dai ka furta kalmar shahada, kaga kira zuwa ga musulunci kenan.
Ka yi amfani da salo daban-daban wajen kiransu zuwa ga musulunci. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillahi ta'ala fihi. Ka ba su labarin abin da Allah ya wajabta musu na haƙƙin Allah cikin musulunci in sun shiga, in sun furta kalmar shahada. Fa wallahi la an yahdiya Allah bika rajulan wahidan. Manzo Allah ce wallahi, in manzo Allah zai ba da labari yana buƙatar rantsuwa, amma taukidun ba da taukid kenan. Wallahi ina rantsuwa da Allah, la an yahdiya Allah bika rajulan wahidan, wallahi a ce Allah ya shiryar da mutum ɗaya a sanadiyarka, khairul laka min humrin na'am, ya fi maka alkhairi sama da jajayen dabbobi, ko kuma ka ce mafi tsadar dabbobi. An gane ko? Khairul laka min humrin na'am. Mahallu shahid a nan gurin, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Wannan gabar zance ta ƙarshe ita ce ta dace da wannan babi, a sanadiyyar ta ne Imam Nawawi ya kawo wannan hadisi gaba ɗaya ƙarƙashin wannan babi. Shiryar da mutum ɗaya a sanadiyyar ka yafi maka dukkan alkhairin duniya. Humrin na'am ɗin nan fa wato dabbobi ne waɗanda a da ana ganin ba wata kadara da tafi su kima. Shi yasa manzon Allah ya buga misali da su. Shi yasa kar ka kalli kalmar larabcin, kalli ma'anar da manzon Allah ya hararo wajen faɗa. Yana nufin ba wata kadara a duniya da zaka samu ta zama alkhairi gare ka, alkhairin da ya fi shiryar da mutum ɗaya. Jifa mutum ɗaya. Ashe aikin da'awa shi yasa kowa ya zama da'iya a da. Da kowa mai wa'azi ne. Hunaka man yad'u bi sayfihi, hunaka man yad'u bi lisanihi, hunaka man yad'u bi malihi, wa hunaka man yad'u bil jami'. Akwai mai da'awa da tsinin takobinsa, jihadi kenan. Ai babban abin yin da'awa kenan. Akwai mai da'awa da iliminsa, akwai mai da'awa da harshensa, hudubar juma'a, karantarwa, wa'azi, nasiha. Akwai mai wa'azi, mai da'awa da dukiyarsa, ya kashe kuɗi wajen harkar da'awa din. Kowa zai zama mai da'awa saboda irin wannan falalar. Babu aikin alkhairi ai aikin da za a ce gaba ɗaya wanda ya maka sirrin turo annabawa a duniya, da'awa shine manufar turo dukkan annabawa dan su yi mai da'awa. To idan mutum ya shiga wannan, a ce ka samu kanka cikin harkar da'awa, sawa'un za ka yi da dukiya ko da ba kai kake da baki ba, a za ka yi da baki ko da ba ka yi da dukiya, a za ka haɗa duka biyan, a za ka haɗa takobi, a za ka haɗa da komai, ka yi da'awa da mukaminka, ka yi da'awa da matsayinka, da shafa'arka, da menene ɗinka. Ai ba ƙaramin abin nan ba ka yi, ka samu babban rabo cikin cin gadon annabawa. Domin masu da'awa su ne warasatul anbiya. Al-ulama, shi kuma sunan al'alim shine mai jin tsoron Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kawo ko mai jin tsoron Allah zai ƙoƙari ya ga bai saba masa ba, kuma zai ƙoƙari ya ga ba a saba masa ba. Domin idan mutum ya zanto saban Allah ya rinjaye a kansa, kaga ai ba tsoron Allah da sarari, ko da mai ilimi da lokacin ilimin bai gaskata ba kansa. Sannan idan mutum ya zanto ya yarda shi ba zai saba ba, amma dan wani ya saba babu laifi, har yanzu kaga bai ilimi bai gaskata kansa ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Kalmar wai ba wai ilimi kawai take nuna tsantsa ba, ilimi tare da bin Allah. Ko hadisi ɗaya ka sani ka bi Allah da shi, ka zama kai ne malamin. Wani ya haddace 5,000 aiki da ko ɗaya ba shine malamin ba. Ba wai manufar tara hadisan a haddace ba, ba wai manufar haddace Qur'anin da sanin ma'anoninsa ba, ba wai manufar kaza da kaza ba, wannan su ne manufar ba. Kwatanta aiki shine manufa. An gane ko? Mal ilmu illa al-amalu bi. Ilimi ba komai ba ne sai fa in an yi aiki da shi. Ko yaya ka sani, jin wa'azi kawai kake, ko da ba za ka iya maimaita hadisan ba, amma ka fahimci abin da aka faɗa maka, ka fahimci ayar da aka faɗa maka ko hadisin, kai aiki da shi, wallahi kai ne malamin da Allah yake nufi cikin faɗin sa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ba dukkan sahabbai da suka haddace Qur'ani ba. Yau me yasa ma suka hada Qur'ani wuri ɗaya? Ghazwatul Yamama aka je, mutum 70 suka yi shahada. Mutum 70 suka yi shahada. Sayyidina Abubakar ya zo ce, kai, na gafa kisa yayi yawa ga hafizai. Idan aka bari haka ana haka sai hafizan su mutu, wata rana ya zanto babu hafizin Qur'ani, gara aka tattara shi wuri guda yana rubutu. Amma da gaba ɗaya sun dogara ne da kwakwalansu. Yayi wannan tunanin ya gabatar ma Umar. Umar ma ya ga ya dace, da yayi jayayya daga baya ya dace. Sannan ya kira Zaid bin Sabit ya faɗa masa. Zaid bin Sabit ce, me yasa za ku yi abin da manzon Allah bai ce alkhairi ne? Manzon Allah duk da bai hada alqur'ani ba a wuri guda, amma dai an rubuta shi a zamanin sa. Duk ayar da ta sauka akwai marubuta. Kuma ga manufar mu ai ba wani sabon abu ba ne, ba wata aya za a ƙara ba. Wannan sahabbai suka yi wannan tunani su uku, suka faɗa sauran sahabbai suka yi ijma'i, ba ya zama hujja cikin musulunci ba. Wani ya isa ya zo daga baya sai bid'a ne.
Ba wanda ya sa a baya zo ya ce bid'a ne, ba wani sahabin da ya saba musu kan wannan. Suka zo aka sanya Zaid bin Sabit shine wato shugaban kwamitin tara Alqur'ani mai girma. Yayi tabin Alqur'ani, ya ce ina karɓa daga hardan mutane. Wane gwani na gwana ne da hadan Qur'ani ya karɓa abin da zai karɓa, ya hada da na wannan. Shi fa hafizi ne, amma sai ya hada da na kowa da na kowa, ya kwamfaya da nashi, sannan sai ya rubuta. Ya hada da na wancan, ya ce min sudurur rijali, daga kirazan mutane na rinka tara Alqur'ani, sannan kuma da fatu da ake rubutu a jikinsu, da takaddu, da irin ganyen dabino, da falalan dutse, da haka na tattara Alqur'ani har ya zanto aya ɗaya, ba wai dan bai haddace ta bai haddace, amma ina take a rubuce? Yace ban same ta ba a wurin kowa sai wajen Khuzaima ibn Sabit al-Ansari. Ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum zuwa ƙarshe. Yace ban da shi ba wanda yake da ita a rubuce sai shi wurin sa na samu a Madina. Duk waɗannan duk ba da'awa bace ba, duk ba ƙaramin abubuwa ba ne waɗannan suka tara waɗannan al'amura gaba ɗaya. To shi yasa wato ba ƙaramin aiki, da'awa tana buƙatar mazaje ta ɓangarori daban-daban, dole sai an tashi an yi mata aiki. Kar mu taɓa ɗaukar cewa malami kaɗai zai iya yin da'awa. To kaga ba duka sahabbai ba ne suka haddace Alqur'ani. Dan gashi Abubakar na jin tsoron kar a yi ta zuwa yaƙi suna mutuwa a samu mai wata rana babu mahaddaci, amma kuma ba malami ba ne ba. To me yake nufi da malaman kenan? Duk abin da suka ji manzon Allah ya san musu za su yi mai aiki da shi, ko da ba su haddace lafazin Qur'anin ba, amma sun haddace ma'anar, suna aiki da ita. Wata aya ta ce kaza, wata aya ta ce kaza. Yanzu a nan gurin alhamdulillah kowanne ɗaya daga cikin al'ummar da ke nan gurin ba wanda zaka ce bai san giya haramun bace, bai san zina haramun bace ba. Amma idan ka ce kowa sai ya kawo maka aya da ta haramta giya guda biyu a cikin Suratul Ma'ida, ya karanta maka su, ya fassara maka su, ba lalle ne kowa ya iya ba. Amma ya yarda an faɗa masa ma'anar, ya riƙe kuma yana aiki da ita. Me kake so ya zama kuma? Ai ba sai ya ai malami ne kawai, malami ne, malami ne da gurgurdan abin da ya sani. To ko da sahabbai haka ne. Yanzu Khalid bin Walid ba abin da ya haddace cikin Alqur'ani sai dan kadan haka, juz'un yasir, amma ga sunan Khalid ya yada duniya gaba ɗaya. Da'awa kuma aka yi da'awa da mai ta hanyar takobi da jihadi haka. Sa Abu Hurairah kuma da'awa su kuma bil lisan, su wane ne da'awa bil mal, Usman dan Affan, su wane ne bi kaza bi kaza, dukkan su du'at. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ba mafi kyakkyawan zance a duniya sama da wanda yake kira zuwa ga Allah, wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah shi mana gaban ka. Saboda haka ababai ne da suke bukatan ba tazhiya, tazhiya ta ƙarshe da'awa take buƙata daga wajen kowane ɓangare, sai an mata tazhiya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Ubangiji Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi maka alkhairi sama da humrin na'am, wato dukiya da take ita ce mafi kima kuma mafi daraja. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka ruwaito shi. Ma sai qauluhu yadukuna ay yaquduna, da ya ce yadukuna laysa wa yaquduna, ma'ana suna kukkutsawa daren su, ma'ana wa yatahaddathuna, suna keta dare suna masu zance, sun shafe wani ɓangare da dare suna zance cewa wane ne za a bashi nan da qauluhu rislik, da ya ce rislika bi kasrin ra'i wa fatiha, ko ka ce raslik ko ka ce rislik, lugata ne, duk lugga biyu ce, kowace ka faɗa ta yi. Wal kasru afsah, sai dai mafi fasaha daga cikin biyun shine kai kasra ga ra, ka ce rislika, ala rislik. Idan aka ce ala rislika a larabci, bi a hankali, bi a hankali. Ashe ko wajen jihadi za ta fi bi a hankali, ma'ana kar ku fito yo duk a ga kun tare gashi nan kun biyo kan titi. To idan aka sa tanka ɗaya duk ba shi a shimfiɗe ku ba, kuna ihu ga mun fito Allahu akbar Allahu akbar, ga ta cikin taro, ba sai a shimfiɗe ku ba. Amma idan aka bi kwanto, wancan ya bi ta ƙarƙashin kwatami, wancan ya bi ta ƙarƙashin gada, wannan idan ya so wannan ya kabbara a nan a yawa ba ji ba, wancan ya kabbara ta kudama hagu, kabbara huɗu, ɗaya nan ɗaya nan, ba sai mutane su ɗauka ai gaba ɗaya ne nan na yaƙi ce zagaye gari, bayan kuma kila mutum huɗu ne kaɗai, musamman an ci sa a wurin akwai duwatsu ko akwai ansakuwa a ji rugugi na kabbara, sannan kuma a ga wani ya faɗi ba a san daga ina aka yi harbin ba. Magana ta riga ta tafi. Amma idan kuka fito ku duka kan titi, ai ba wani hikima ce, hatta kwata babu hikima ce in za a yi jihadin musulunci. Duk wanda ladubba ne na jihadi. Akwai lokacin da zaka je filin daga, akwai wanda sun kware a wajen yaƙi irin su Khalid bin Walid, ba wai dan cin nasara ba kullum, a'a, Dan idan an tsare su an ja da su ta ko'ina, su ga yawan da aka yi musu, an musu yawan da in sun tsaya za a mutu, to yana da makircin yaƙin da zai iya tsirar da rundunar a gudu har a koma gida a sake sabon shiri. Wannan ma kansa iya wannan makircin yaƙin dabara ne. Ja da baya da rago yake ai ba wai don tsoro ba ne, ƙara jan damara ne. An gane ko? An keta lokaci cikin kun fara yaki da sassafe, sojojin ka ba su saba yaki cikin sahara ba, an fara yaki da sanyin safiya, suna jin kwarin jiki, ana ta gwabzawa can gurin rana ta yi, sai kaga cewa zafin rana na musu illa, saboda wai zaɓin wajen ku ba ku saba da jin zafin rana ba. To sai ka iya dabarar da zaka sace jiki in ka ga 11 ta yi ko 11:30, ka sace jiki kuma ku sulale ku gudu. Can da la'asar ana tsammana ai sun gudu ba za su dawo ba, sai a gan ku da la'asar rana ta yi sanyi ko kawo farmaki. Amma ka ce ai ba za a gudu ba, a gudu wajen yaƙi, tsaya a sa ku aiki hada gaba ɗaya, ai ba manufan musulunci ba ne duk mu mutu gaba ɗaya. Mun mutu gaba ɗaya waye zai tsaya? Manzo Allah shi yasa ya roki nasara, bai roki shahada ba. Manzo Allah ya roki shahada ne? Da ya je filin Badar ya tsaya ta Allahumma anjiz li ma wa'adta, ya Ubangiji cika mun abin da kai mun alkawali. Allahumma in tahlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam falan tu'bada fil ardi. Ya Ubangiji, in an halakar da wannan rundunar tawa fa, ba fa za a sake bauta ma a ban kasa ba, mu kenan kuma an yi mana bunkus kenan, nasara muke buƙata ba mu yi shahada ba. Shi yasa mutum 15 kawai suka yi shahada, sauran suka dawo gida suka ci gaba da yada musulunci. Ta ba wai manufan musulunci ba ne ku je ku mutu ku duka. Lalle Allah zai karɓi waɗansu daga cikin ku su yi shahada dan arzuta su, sauran su tsaya su da hukuncin Allah ban kasa. Ashe duk dabara da makirci da za a yi a wajen yaƙi, shi yasa manzo Allah ya ce al-harbu khudu'a, yaƙi dan yaudara ne, dan zamba ne, bitasan bitasan ne. A wajen yaƙi ya halatta kai ƙarya ga abokan adawa. Sun kama ka, ku nawa ne? Ku 400 ne. Ka ce ai yawan ya kai 5,000. Zara ta kai samari ma kawai waɗannan kenan, banda wannan faɗin wannan 5,000 da nake magana wanda sun wuce shekara 20 ko ba su wuce 40 ba a duniya. Kaga ai ka sa masa matsala a cikin. Sai amma idan kana buƙatar har ɗan shekara 50 50, to wannan kan ba zan iya sanin adadin mu ba. Idan kana buƙatar har ɗan under 20 irin wanda sun wuce 15 tsakanin zuwa 20, to wannan ba zan iya maka lissafi ba. Dan ka rusa ma'anawiyarsa gaba ɗaya, himmarsa ka dakushe ta. A ce nan gurin yan kaɗan ne ku, amma an kama ku ko ne? Sai wallahi mu yan kaɗan ne. Ka sa an kama sauran ma kenan. Ka sa an kama sauran ma kenan. Allah fahimtar da mu. Shi yasa manzo Allah ce ala rislika, bi a hankali, ma'ana ka bi hanyoyi na dabaran yaki. Kuma ka duba bai ce hatta tanzula bisa hatihim, har sai ka sauka a tsakiyar garin su. Ma'ana ya aka kafin ku shigo garin ba a ku ba, kawai sai a gan ku a tsakiyar gari. Aka ga kun ba da matsala. Kuma duk wanda kuka shiga tsakiyar garin sa, ma'ana bai san suwaye sauran a waje ba kenan. Shi yasa dole sai dai bayar da kai. Ina fata an fahimta. Wa an Anas radiyallahu anhu anna fatan min Aslam qala ya Rasulullah inni uridu al-ghazwa wa laysa ma'i ma atajahhazu bihi. Qala ati fulanan fa innahu qad tajahhaza famarida fa ataahu فقال إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقرئك السلام ويقول أعطني الذي تجهزت به. فقال يا فلانة أعطيه الذي تجهزت به ولا تحبسي منه شيئا، فوالله لا تحبسين منه شيئا فيبارك لك فيه. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi. Yace anna fatan min Aslam, wani saurayi cikin kabilar Banu Aslam. Lafazin fatan yana nufin matashi wanda ya kai shekara 15 kuma bai wuce 40 ba, duk a iya kiransa suna fata. Fatan min Aslam, wani saurayi cikin Banu Aslam, kabila ta cikin kabilun Larabawa, ya zo ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, inni uridul ghazwa, ya ce ina son in fita yaki, walaysa ma'i ma atajahhazu bihi, amma ban da abin da zan kimtsa kaina da shi, abin hawa da sulke da hular kwano da bindiga da wadataccen harsashi ko da makamin da za a yi, domin at-tajhiz ya ƙunshi dukkan waɗannan. A wani lokaci har da guzurin da za a abin a hanya, ruwa ne ta so ne? Eh, wai wai wai, to yanzu yanzu za a yi kenan. To haka Allah ya tsara kenan. To bari mu karasa hadisin wannan, bari mu karasa wannan. Laysa li ma atajahazu bihi, ba ni da abin da zan yi abin nan Wato zan kimtsa kaina da shi. Kala, sai manzon Allah ya ce da shi: iti fulanan fa innahu qad tajahhaza fa marida. Je ka wajen wane, ya riga ya yi tattalin tafiya yaƙi, amma sai rashin lafiya ta kama shi. Yana da abin hawa, yana da bindiga da albarushi da komai da komai, fita kawai za a yi, ga sulke ga hular kwano, sai rashin lafiya ta kama shi. Je wajensa ka karɓa. Fa atahu, sai ya je wajensa. Fa qala, ya ce da shi: inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuqri'uka salam. Manzan Allah yana gaishe ka, shine yuqri'uka salam, yana karanta maka sallama. Manzan Allah ya ce a gaishe ka. Wa yaqulu, kuma ya ce: a'tini allazi tajahhazta bihi, tunda kai baka da lafiya, ba na abin da ka tattali kanka da shi na yaƙin, in ka da kuɗin guzurin da kayan abincin da silken da almizfar kamar hular kwano da takobin ko kwarin ko bakan ko bindigar da albarushin, duk abin da kai tattali zaka fita yaƙi da shi, ba ni in fita da shi, kai ka zauna tunda baka da lafiya. Fa qala, sai wannan mutum ya ce: ya fulana, ya wance, ya kira sunan matarsa, atihi allazi tajahhazta bihi, tajahhaztu bihi, ba shi abin da na kintsan kaina da shi zan fita yaki. Wala tahbisi minhu shay'a, kar ki rage masa komai a ciki. Duk abin da kika san na shirya na ce da shi ne zan fita jihadi, shirya masa ki bashi shi. Fa wallahi la tahbisina minhu shay'an, manzo Allah ce wallahi ba yanda za a yi ki riƙe masa wani abu baki bashi ba, fa yubaraka laki fihi, kuma a sanya miki albarka a ciki, ba zai taɓa yin albarka ba. Ki ɗauka ki bashi gaba ɗaya. A ɗauka gaba ɗaya aka bashi. To kaga a nan cikin wannan hadisi me yake nuna mana? Ya zama shi ma dilala ce akan me? Alkhairi. Don fita jihadi yana daga cikin alkhairai masu tarin yawan gaske. Gashi wani ya shirya da wani ya tafi da shi bai tafi ba, kaga tabbas zai samu ladan wanda ya je. Ai shi wannan ninkin ba ninkin ba zai samu. Dama in kai niyya baka samu zuwa ba kana da lada, to ballantana kuma kayan niyya baka samu zuwa ba, sannan kuma ka yi sababin wani ya tafi kuma, ai abin ba kaɗan ba ne ba ke. Aikin nasu yana da yawa. Wannan hadisi rawahu Muslim. Ina ga sai dai mu dakata a nan gurin mu kenan, ko ya za mu kenan, tun daga cikin rabi ba za su ji ba. Jama'a, menene shawaran kuma dakata mu yi sallah ko idan ya ba wanda ya tara wannan siffa guda huɗu ba. Siffa ta farko al-iman, a samu imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da duk abin da ya wajaba imani da shi. Siffa ta biyu al'amalu salih, aiki na gari. Aiki na gari kuma shine dukkan aikin da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Siffa ta uku at-tawasi bil haqq, wasici da gaskiya. Su rinka yawa juna wasici da gaskiya. In ni na kauce ka yi mun wasiya in dawo, in kai ka kauce in maka wasiya ka dawo. Ka yi mun wasiya ta hanyar da ta dace, in maka wasiya ta hanyar da ta dace. Kowa ya yi wa ɗan uwansa, tsakanin makwabci da makwabci, aboki da aboki, makwabci a unguwa, makwabci a wurin aiki a ofis, a rinka yi wa juna wasici da gaskiya. Sannan kuma sifa ta huɗu at-tawasi bis sabri, wasici wa juna ta hanyar yin haƙuri. Domin haƙuri shine kashin bayan tafiya. Ba abin da zaka iya samu a duniya sai inda haƙuri. In haƙuri ba abin da zai iya samuwa. Sai da haƙuri ne manomi zai ci ribar nomansa. In ba haka ba, an yi ruwan shuka kawai, ka ɗauki irin shuka ka je ka shuka ka dawo gida, ba haƙuri mutum zai zo yi ya zauna yana ta jira har alqadir alfardu samad ya tsiro da abin. Tun bai isa noma ba kana zuwa gewaya, ka je ka gano, ka je ka geyo, ka je ka dawo har ya isa noma. Ka fara noma ka gama, ka yi maimai, ka yi mai wata nawa ake yi. Ai da haƙuri ne wannan. Sai da haƙuri ne komai zai iya cin nasara a rayuwa. In babu haƙuri babu abin da zai yi. To kaga a nan gurin mahallin shahid a cikin wannan sura shine at-tawasi bil haqq da at-tawasi bis sabri. Wato ya zama kenan a ciki an fahimci akwai at-ta'awun alal birri wat taqwa. Qala al-imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i ya faɗa, Allah ji kansa da gafara. Qala, ya faɗi kalaman, wani zance, ma'anahu, ma'anar zancen, ko da lafazan ba haka ya ce ba, ga ma'anarsa: innan nasa aw aktsarahum fi ghaflatin an tadabburi hadhihi sura. Imam Shafi ya ce innan nasa, lalle mutane gaba ɗayansu, aw aktsarahum, ko mafiya yawan su, fi ghaflatin an tadabburi hadhihi sura, suna cikin gafala wajen rashin fahimtar wannan sura, suna cikin gafala wajen rashin yin tadabburi. Tadabburi shine kallon abu a nutse Dan ka fito da abin da zai amfane ka ce. Mutane da yawan su ba su yi tadabburin wannan ba. A wata magana ta Shafi'i, abin da yake cewa shine: law ma anzalallahu ala hadhihi al-ummati illa hadhihi sura lakafathum. Da a ce Allah bai saukarwa da wannan al'umma komai ba sai wannan surar, da ta ishi mutane. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce ba a saukar mana da komai ba sai wannan surar, ya ce ta riga ta wadaci mutane, dan ta ƙunshi komai da komai. Ta ƙunshi imani, wanda imani bid'un wa sab'una shu'ba. Ta ƙunshi al'amal salih, shine dukkan dangin aiki da dace da koyarwar manzon Allah. Ta ƙunshi at-tawasi bil haqq, in mutane za su zauna da gaskiya akwai buƙatar sai an kafa kotuna da alƙalai da menene. Ta ƙunshi at-tawasi bis sabri, in mutane za su yi haƙuri, wani zai kisan kai ne, wani zai sata ne, wani zai kaza ne. Ayyukan barna duk gaba ɗaya da kake gani, rashin haƙuri yana taimakawa wajen kawo su. To in jama'a za su yi wasiki da haƙuri, zuciya na son kaza amma kuma haramun ne, sai a lallashe ta, a bata haƙuri ta hakura. Zuciya na son kaza amma kaza ne, a bata haƙuri ta hakura. Wannan shine shikenan, an riga an zauna lafiya kenan kowa da kowa. عن ابي عبد الرحمن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في اهله بخير فقد غزا. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Abu Abdurrahman, sunansa shine Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah shi kare da gare shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: man jahaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza. Dukkan wanda ya tattali mai tafiya yaki dan ɗaukar kalmar Allah, to hakika kamar ya je yaki da kansa ne. Mutum ne zai tafi yaki kamar na ɗazu, ba ya da abin hawa, kai kana da abin hawa da zaka bashi. Ba ya da makami, kai kana da makami da zaka bashi. Ba ya da abin da zai bari gida, kai kana da abin da zaka bar masa ya ajiye a gida har ya je ya dawo. Ka tattale shi cewa je ka, manzo Allah ce faqad gaza, to shi ma kamar yayi yaki ne. Wa man khallafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad gaza. Wanda ya halifanci wanda ya tafi yaki fi ahlihi, cikin gudanar da ahalinsa, iyalinsa, bi khairin, ya halifance sa ta hanyar alkhairi, ba ta hanyar cin amanarsa ba, a ta hanyar kula da ko waɗansu matsaloli za su taso na rashin lafiya ko na wani gobara ko ambaliyar ruwa ko wani rusau. Mijin baya nan ya tafi yaƙi, uba baya nan ya tafi yaƙi, ga mace ga ƴaƴa, sai ka tsaya ka tallafa musu ba don komai ba sai don Allah. Manzo Allah ya ce shi ma faqad gasa, wanda ya wannan shi ma hakika kamar ya je yaƙi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, wato hadisi ne da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث بعثا إلى بني لحيان من هذيل، فقال: لينبئث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما. لينبئث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما. Wani hadisi an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce lallai manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, ba'asa ba'asan ila Bani Lahyan, ko kace Bani Lihyan ko Bani Lahyan, duk ana faɗa, wato bil kasri da kuma fataha kenan, an gane ko? Sai dai kasara ce ta fi shahara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura zuwa ga kabilar, ya tura wato yan aike zuwa kabilar Banu Lihyan min Huzayl, ko kuma ya tura da rundunar yaƙi dan a je a kai farmaki zuwa ga kabilar Banu Lihyan min Huzail, wanda asalinsu suna cikin Huzail ne, kamar reshe ne daga cikin reshen Huzail. Wato Huzail sai babbar kabilar, Banu Lihyan wani ɓangare daga cikin ɓangarenta. Da zai tura mutane su tafi sai ce mai liyan ba'is min kulli rajulaini ahaduhuma, cikin kowane mutum biyu ɗaya ya zabura ya zo cikin yaƙin nan, wal ajru bainahuma, lada yana tsakaninsu. Ma'ana abin nufi, a kowace unguwa rabin unguwar su tafi, rabin su tsaya su kula da gidajen masu gidajen, lada kuma za a ba su na kamar sun je yaƙi su duka. A kowane gari rabin garin su taho, rabi su tsaya su tsare garin, lada kuma za a ba su a tare. Shine liyan ba'is min kulli ahad min kulli rajulaini ahaduhuma.
Tsakanin kowane mutum biyu, cikin kowane mutum biyu ɗaya ya tashi ya tafi, ɗaya kuma ya tsaya kenan, ma'ana rabi gari su tafi, rabi su tsaya kenan. Sai ce wal ajru bainahuma, kuma lada na tsakanin su, za su yi tarayya da juna wajen lada. Wato kaga kenan akwai ta'awuni kenan. Me yasa sauran za su tafi, me yasa sauran za su tsaya? In sun tafi su duka, wa zai kula da garin, wa zai kula da yara, wa zai kula da mata, larurori na rayuwa da sauransu. To amma in suka tsaya, kaga an yi ta'awuni kenan. Kai je ka jihadi ka nemo lada, ni ko bari in tsaya in taimaka wajen gudanar da gidanka. Ku ku tafi, mu mu taimaka wajen gudanar da gidanku tare da alkhairi ba tare da sharri ba. To wannan sai a ba ku lada ku duka kenan. Ina fata an fahimta. Wal ajru bainahuma kenan. Rawahu Muslim. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لقي ركبا بالروحاء فقال: من القوم؟ قالوا: المسلمون. فقالوا: من أنت؟ قال: رسول الله. فرفعت إليه امرأة صبيا فقالت: ألهذا حج؟ قال: نعم، ولك أجر. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah su kare da a gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, laqiya rakban bir rauha, ya haɗu da karauka a wani ƙauye da ake kira Rauha. Idan an ce ar-rakbu shine majmu'atun min ashabil ibil, wato wani adadi na ma'abota raƙuma, galibi 9 zuwa 10, to sun isa a ce musu arrakbu. To daga baya sai ake amfani da kalmar ga dukkan wani ayari na matafiya wanda group ɗaya ne, an gane ko, sawawan akan doki suke, sawawan akan raƙumi suke, sawa'un sun fita kasuwanci ne, sawa'un sun fita kaza ne, sai zanto arrakbu dai ana amfani da shi ga mahaya dawaki ko mahaya dukkan wani abin hawa da suke tafiyar su ɗaya. To manzon Allah ya wuce ta wannan wuri da ake kira arrauha, sai gamu da rakban, wato waɗansu adadi na mahaya raƙumma a wurin da ake kira arrauha, wanda wani ƙauye ne wato ainihin da yake dab da Madina, tsakaninsa da Madina wato ainihin kamar mil 36 tsakanin Rauha da Madina. Fakala, sai manzo Allah ce: man alqawm, su waye waɗannan? Qalu, sai suka ce: almuslimun, musulmai ne. Faqalu, su kuma suka ce: man anta, kai kuma waye kai? Qala, ya ce: rasulullah, manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Kaga sai ba su amsa kamar yadda su ma suke ba da amsa. Sun ki su faɗi sunaye ko kila da sun ce wani da wani, shi kuma da sai ce Muhammad, amma sai suka faɗi sifa, shi ma sai ya faɗi sifa sallallahu alaihi wa sallam. Wato adala, alkail bil kail kenan, abin da ka auna da shi za a auna, da shi za a auna maka. To wato wannan na nuna kenan ga waɗansu mutane a lokacin manzon Allah amma ba su san shi ba. To saboda mai ba su san shi ba? Imma saboda sun musulunta ta hanyar masu da'awa da suka je garin su, kuma ba su taɓa yin, ba su yi hijira sun je Madina ba, kuma ba su taɓa yin kicibis da manzon Allah ba sai a ranar. Allah ya kaddara za su zama sahabbai, tunda da sun mutu ba su taɓa ganin annabi ba, ko da sun yi zamani da shi sun yi imani, ba su zama sahabbai ba. Amma yanzu wannan haɗuwar da aka yi akan hanya kawai ta mai su sahabbai. Gashi ba su san manzon Allah ba ne ba. Su waye ko musulmai? Kai waye kai? Ce manzon Allah ne. Ana jin haka ba sai fatawa ba. Baya wata farafa'at ilaihim ra'atun sabiya, kawai sai wata mace ta daga wani yaro, ta daga annabi ta ce: alihaza hajjun, yanzu wannan yana da haji? Ma'ana in yayi haji za a samu lada, in yayi haji hajin ta yi ko ba ta yi ba? Alihaza hajjun, yanzu wannan yana da haji? Wato ta daga yaro. Idan an ce asabi, yaro ƙarami. To amma dai malamai suka ce galibi wannan yaron kila ya kai matsayin da zai zauna, waɗansu ce ya kai matsayin da zai fara tafiya. A taƙaice dai yaro ne. Mun yi da lafazin asabi, ko yau aka haife shi ya karɓi sunan asabi, an gane ko? Domin ga annabi Isa ya yi magana a lokacin huwa fil mahdi sabiya, ranar da aka haife shi kenan. Aha, wannan yana da haji, ma'ana idan ya haji ta yi? Kala, manzon Allah ya ce: na'am, eh, hajin ta yi, walaki ajrun, ke kuma kina da lada. Ke da kika sa aikin hajjin kina da lada. To yanzu menene fikihun da ke cikin wannan hadisi, musamman wanda Imamu Annawawi yake nufi wajen kawo shi wajen at-ta'awun alal birri wat taqwa? Abinda ake nufi, tunda yaro ne ƙarami, Aikin haji ana akwai miƙati az-zamani, akwai miƙati al-makani, ma'ana akwai lokacin da ake yinsa wanda yaro ba lalle ne kiyaye lokacin ba. Ana fara harama cikin waɗannan watanni, alhajju ashhurun ma'lumat, sanannun watanni. Sannan kuma bugu da ƙari sai an je daidai wuri kaza ake ɗaukar ihrami. Miƙatin nan ko ya zanto Juhfa kamar na mutanen Sham, ko ya zanto Yalamlam kamar na mutanen Yaman, ko Zulhulaifa na mutanen Madina, ko ya zanto wato ainihin Zatu Irq na mutanen Iraki, kamar Karnul Manazil wuri na biyar kenan, wato na mutanen Najd. Dama wurare ne guda biyar: Irqul Iraqi, Yalamlamun, Yamanun, wa Zulhulaifata yahrumul Madani, wa Shamu Juhfatu in mararta biha, wa ahlu Najd Qarnu fastabini. Waɗannan wurare na ake ɗaukar ihrami. Yaro bai san wurin ba sai da mahaifiyarsa ta kawo shi ta ce nan ne, bai san watan ba, wannan watan aikin hajji ne. An fahimta ko? To idan an zo za a yi ihrami, in namiji ne ba za a kaga za a cire masa dross, a cire masa dan kamfe, a cire masa dan kamfun kaya, a sa masa dan kwarjallan nashi, a sa masa kuma rida nashi. Duk bai san wannan ba, ita ce za ta yi masa, ko wanda ya tafi da shi zai masa. A je a yi dawafi da shi bai sani ba, a yi sa'ayi da shi bai sani ba. Tare da haka manzo Allah ce yana da haji, ke kuma kina da lada. Ita dan me za ta samu lada? At-ta'awun, at-ta'awun, taimakekeniya shine fiqhun Imam an-Nawawi a nan gurin, at-ta'awun alal birri wat taqwa. Sannan idan mutum ya ihrami ba zai shafa turare ba, yaro bai sani ba, ita ce ba za ta shafa masa ba. Ba zai yanke farce ba, bai sani ba, ita ce ba za ta yanke masa ba. Ba zai aske gashin kansa ba ko ya yanke wani abu har sai ya je inda ya riga ya yi tahalluli kenan. Duk ita shi bai sani ba, ita ce za ta yi masa. Kaga shine fiqhun Imam an-Nawawi na at-ta'awun din kenan da yake nufi a ƙarƙashin wannan hadisi. Wa Nabi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, hadisi na ƙarshe kenan. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين. متفق عليه. To ina yan aike wanda ake aiken ku, ubangida ya aike ka ko kai zakka gidan wane, ko kai hatsi na azumi gidan wane, ko ragon layya gidan wane, ko atamfa gidan wane, ko dai wani alkhairi gidan wane, ko ka raba wasu wane. Wannan hadisin nasu ne. An har karɓo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khazinu, idan an ce al-khazin mai tsaron taska, storekeeper, yaron gida kenan. Domin yaron gida ko ba bashi makulli ba, ai ya zama amintacce ne, an amince masa ne da aka ce ya zama yaron gida. Wanda aka bashi gadi an amince masa ne da haka aka ce zama yaron gida. Al-khazinu mai tsaron taska, al-muslimu wanda yake musulmi, al-aminu amintacce, mai ke nuna amincin, allazi yunfizu ma umira bihi, wanda yake zartar da abin da aka yi masa umarni da shi. Ga kaza kai wa wane ₦1,000, zai je kai wannan 1,000n, ba zai tsaya ya ɗauki 100 ba ya bayar da 900, ba zai ɗauki 200 ba ya bayar da 800. Ga buhun shinkafa guda biyu ko uku kai wa wane, zai kai buhun shinkafan nan guda biyu ko uku daidai, ba zai rage ɗaya a hanya ko yi kaza ko yi kaza ba. Ga kaza kai wa su wane da wane, komai zai kai daidai. Yunfizu ma umira bihi fa yutihi, ya bayar da abin nan kamilan cikakkensa, muwaffaran daidai wa daida, ba ragi ba ƙari, tayyibatan biha nafsu, kuma yana mai walwalar zuci lokacin da ya san da saƙon, baya jin haushi an aiko mu kawo mu ba a ba mu ba. Yan bakin ciki ne wannan sai wannan sai ya damu. Fa yadfa'uhu ila allazi umira lahu bihi, sai ya bayar da abin zuwa wanda aka bashi umarnin ka kai masa. To duk menene sakamako? Manzo Allah ce ahadul mutasaddiqina, daidai yake da wanda ya fitar da zakar shi ma ladan. Ahadul mutasaddiqina, ɗaya daga cikin masu sadaka ne shi ma. Shi fa dan aike ne kai waye aka ce shi ma ya fitar da zakka. Ba ya kai zakka daidai ba, ya fitar da ita. Ya kai sadakatul fitar daidai, ya fitar da ita. Ya ba da sadakar yau da gobe daidai, ya fitar da ita. Ya kai kaza, an ba shi tukunci ba ba shi ba, in daidai da niyya to ya dace. Shi yasa malamai suka ce ka duba sufofin alkhazin, ya ce ba wannan ne abin lura ba, dan alkhazin in dai sto kifa ne, in dai yaron gida ne, zai iya zama arni, zai iya zama kafiri. To ba wai dan kawai yana yaron gida ba dole sai ya zama mai almuslim.
Dan kafiri baya da niyya, ko da yayi aiki, aikin a rushe ki. Dan in yayi niyyar ba dan Allah ya ba, ita kuma niyya ita ce aiki. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. To shi babu niyya tunda kafiri ne. Sai kuma aka ce al-amin, amintacce. Kaga siffa ta biyu, bayan ya zama musulmi ya zama amintacce, baya cutar mai gidar, baya cutar wanda aka tura, baya cutar kowa. Abin da duk mai gidansa ya bashi da zai yanzu yau wannan shine abin da aka rasa. Da wuya ka samu yaron gida 100% ya riga ya tsarkake niyyarsa tsakaninsa da uban gidansa, sawa'un mace ne ko namiji, sawa'un direba ne, sawa'un direba mai gidan ne, a direban hajiya ne, a direban tuka yara ne kai su makaranta, a wanda za a aika ne ya sayo kaya, wanda zai yi cefa ne, wanda zai sayo bukatun gida, kowa da irin nashi tsiyar. Idan wanda yake kawai direba zai tuka mota, ai shi zai kai ta gareji in ba ta da lafiya ko. To shi kenan can gurin zai je shi da makanikai a yi cuku ko a rubuto rasiti na babu gaira babu dalili. Ba shi zai je sha mai ba, a sha mai na 500 a ce ya ce a ba shi rasiti ya ce rubutu. Ka san akwai yan gidan mai wanda su kuma sun fi kowa barna. In ka ce ba na rasiti sai ya baka rasitin MP, rubuta figas ɗin daga dama. Ko na 500 aka sha, idan kai ka je ka rubuta 900, ka rubuta 1300, su babu abin da ya musu zai. Takarda kawai suka baka. Wallahi sun yi ta'awuni akan barda, ranar tashin kiyama daidai suke, daidai suke da juna ranar tashin kiyama. Ko ka rubuta ya ce nawa kake so in rubuta maka, ya rubuta kaza, duk daidai suke ranar tashin kiyama wajen barna. To ka duba yanzu irin waɗannan ababen yau sun zama halal a wurin mutane, ba a jin komai. Babu yanda za a yi yanzu kai ko kai ka kai motar ka kai da kanka wajen makaniki, ba dukkan makaniki ba ne mai tsoron Allah wanda zai je so ma kaya da su. Duk tsiyarka sai an ɗora kan kowane abu da za a saya, sai an ɗora maka waɗansu kuɗi na daban, haraji na babu gaira babu dalili, baka san hawa baka san sauka ba, kuma ka biya shi kuɗin gyaran sa, kuma so yake ka ce ka gode, kuma duk da ya cuce ka kuma sai ka gode. In ma kace ai kai dan ganin kwakwab ne, zaka je wajen makanikai da kanka a je da kai wajen sayan kaya, ai bakin su ɗaya da wannan mai sayar da safiya fatu, bakin su ɗaya, yana ganin sa hada ido da za su yi zai masa yare da ido dan iya siya, da ido za su yi. Kai ko so sa kai yayi, ya riga ya san me yake, duk sun san juna. Dole farashin da zai baka sai ya dora wannan da wannan makanikin, kai ka bayar da kuɗin daga baya bayan kun tafi makaniki ya dawo ya karɓi nashi, saboda in bai masa haka ba shi kuma gobe zai zama kawo masa customers ba. Kaga lalacewar mujtama din mu. To yanzu wannan in ba shari'a ba me zai gyara maka shi? Banda wannan tsiyar, ka je wurin yan gyaran, ka je wurin inda ake sayar da motoci, ka je wajen inda ake sayar da mashina. Idan ka je zaka sayi mashin, ka dafa Vespa, ka dafa Suzuki, irin waɗannan dai masu sayarwa yan tourist ɗin nan, mutum nawa za su zo su yi layi wajen mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko 10? Eh, ba iyaka. Shi mai mashin ɗin da zai sayar maka zai sa maka farashi ne gwargwadon yadda zai fitar da kuɗaɗen waɗancan mutanen banzan masu zaman wofi. Wallahi wuta suka ci balbal, haramun ne wallahi, wallahi tallahi haramun ne, ko wurin yan mota ko wurin yan mashin duk haramun ne. Kawai su tsaya, wannan ya kama wannan, ni kuma na kama wannan, wannan ni kuma na kama wannan. Mashin inda farashinsa za a sayar maka shi 30,000, sai kai 45,000. Kuma wannan 45,000 ɗin shi mai mashin ɗin bai isa bai ce mashin ɗina ne na cinye 45,000, bai isa ba. Dole ya tashi 15,000 ya ba waɗannan masu zaman banza. Da wani dalili suka karɓa? Me suka yi aka ba su? Kaifa ta'khudh biduni an tu'tiya iwadan? Dan me za ka karɓa abu baka bayar da fansarsa ba? Dan me? Da wace hujja cikin Qur'ani ko hadisi? Haka idan ka je wajen motoci haka ne, in ka je wajen yan mashin haka ne, duk ba haka mujtama din me yake. Yanzu waɗannan wani wazi ne zai gyara su in bai shari'ar musulunci ba? Me zai gyara maka su? Kuma ya samu kuɗin wannan na haramun, kuma da dare tafi marhaba, ya je ya zauna a gindin ɗan daudu su cinye shi da karuwa, ya taso ya je ya kwana bai sallar isha'i ba, bai zikiri ba, ya kwanta barci, yana moda mafarki zai tashi, ba zai tashi sai ƙarfe 9, ya tashi kamar ɗan ƙwaya, ido duk ya mumurje. Ha kuma zai je sake zauna wajen yan babura ko wajen yan mota, yana jiran waye zai zo sayan mota ko mashin, a yi irin wannan rashin mutuncin. A haka har zai mutu, a ɗauki gawar banza a je a kai rami. Bai san addini ba, bai san rayuwa ba, bai tsina komai a rayuwarsa ba. Sai kayan magana sai kana wani bakin ciki, baka san rayu rayu da haram din zaka je kai bayani a lahira.
Wallahi sai ka je wannan wurin kaga abin da idan ka za ka kamar kai kuka. Komai fa, kowane ɓangare na rayuwar haka ake yi fa, haka fa muke gaba ɗaya wannan kara zubar. Ba shi saka ganin arna suna ta karkace mu ba, suna ta take mu ba. Wallahi Allah muka yawa laifi, in ba haka ba wani arna ne zai ce mana wani abu kuma? Wallahi babu shi. Amma wannan rayuwar waye zai yi ta? Ko dabbobi a dajin Allah ba za su yi irin wannan rayuwar ba. Irin wannan rayuwar ta rashin kirki, ta rashin mutunci. Wai kuma har ƴan lemo, wani ya zo na kawo da rahoton ƴan lemo da ƴan ayaba, ƴan wannan, su ma da nasu kuma su ma wata duniya ce daban wanda kai kuma baka sani ba. Sai dai kai haƙuri kawai. Idan aka kawo lemon yadda zai arha da yawa sai a jirge shi, a ƙi sakin shi ga mutane. Ko da an kawo mota uku, sun yadda idan an zo ajiya mota ɗaya ta lalace ta rufe su jefar don wannan biyan su ninka farashi wa mutane. Sun yadda da wannan, don mota ɗaya ta lalace ba hasara su kai ba, illa iyaka lemon da ke can wurin inda ya tashi akan naira uku uku, yanzu za su mayar da shi naira biyar biyar ko naira takwas takwas ko ma wani lokacin har ya kai 10. Ba abin da ya dame su. Su so suke dama yayi kaɗan ɗin dan ya fi tsada, sama da in sun sake shi da yawa zai araha. Haka idan ka je wajen yan doya, haka idan ka je wajen menene, haka idan ka je wajen masu sayar da gero da menene, sai ka sayo buhu rigiza kwano 40 na masara. Idan ka zo ka juye kwanon 40 nan da tsumma da soso da totuwa ta masara da yashi da kwankwalati da gwangwanin rock da wata tsiya da gwangwanin madara, idan ka wace sai ga ya zama kwano 37, an cuce ka kwano uku ko kwano huɗu, galibi haka yake. Saboda me? Idan an zo an tara masarar, akwai waɗansu wanda idan an tara masarar a katuwar tabarma an shimfiɗa kafin a mayar da ita buhu, duk an juye ta bayan an je an so a ƙauye, sa rinka ɗebo yashi bokiti bokiti ana haɗawa cikin masarar, duk a cakuɗa sai ya garwaye da masarar. Idan an sa bokiti biyar ko bokiti shida, da Allah zai baka kwano nawa? In da ke nan buhu 37 ne aka saya, sai ga yanzu ta kai buhu 40 bayan an mayar da ita duk da ƙasa a ciki. Kai sai in ka je ka zazzage za ga ƙasa duk a ciki, da yashi da totuwa da wace da wace da tsumma da kwankwalashi da gwangwanin rob da gwangwanin madara da waye duk a ciki. Dan girman Allah, ya za a yi musabu arziki, ya za a yi abin da muke samu ya albarka? Muna irin wannan rayuwa, ya za a yi albarka? Kuma mai irin wannan babu abin da ya dame shi, kawai ya ci ya sha ya yi sutura da daddare ya kwanta ya jima'i, ba abin da ya masa ya sha masa kai. Wace irin rayuwa ce wannan? الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين. Ka zo mai amana, ko shi ubangidanka na maka ba daidai ba, kai masa nasiha, babu laifi, kar ka ji tsoronsa. Allah ni dai na tsare maka amana tsakanina da Allah, ba zan ha'ince ka ba cikin ahalinka, ba zan ha'ince ka ba cikin dukiyarka, amma ni ma haƙƙina ya kamata riƙa fitowa kan kai, ya kamata ni ma a kula da ni. Kar ka ce dan bai kula da kai ba ko ya ha'ince ka bari karama. Illa ya ka sai ka rabu da shi, sai Allah ya musanya ma da wanda ya fi alkhairi. In dai mai amana ne kai, ka ƙyale wannan dan yana zaluntar ka, ka samu daman karama ba karama ba, ka ƙyale shi da Allah, wallahi sai kaga Allah ya musanya ma da abin da ya fi alkhairi. Amma idan ka ce kai ma za ka rama, sai ka shiga, sai ka shiga, sai ka shiga, to ka fada cikin zalunci, ba za ka iya dainawa ba, za ka iya tuba ba, ka tafi kenan sai da hali yayi. Dan ƙarshe in yana maka dan kadan kadan ne, shi ya makale maka albashin ka bai fito kan kari ba, ko wata matsala ta same ka, irin yadda waɗansu masu arzikin suke. Yaron gida naira 1000, naira 1500 ka ga shine albashin sa, direba ko waye da sauransu. Matarsa ta haihu, sai a ce to ai sai a baka rance daga baya a riga farkewa cikin albashin ka. Zai sai rago, idan ka sai masa rago hasara kai. Baya da lafiya zai je asibiti, za a baka rance daga baka farke. A babansa ya zo daga kauye, mahaifinsa ta zo daga kauye, duk dai wannan sai dai a bashi rance da a farke daga cikin albashinsa. Dole ya ji takaici a zuci, dole ya ji damuwa. Security ɗinka ne fa shi, saboda ya san sirrinka, ya san sirrin iyalanka, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza na gidanka. In ba ya da tsoron Allah, bayan kun rabu zai iya haɗa ka da barayi, zai iya haɗa ka da kaza, zai iya kaza, zai iya kaza. To duk wannan ba wai ina cewa ku yaran gida da za ku ga wanda mummunan mu'amala daga waɗansu cikin iyayen gida shi ke ba da dama ku zalunce su ba. Duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya tsaye da shi gobe kiyama ya masa hisabi. Duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya tsaye da shi gobe kiyama ya masa hisabi.
Manzo Allah sahabbai suka tambaye shi, za a yi wani zamani mu samu azzaliman mutane suna zaluntar mu, musamman shugabanni suna cutar mu, suna mana kaza, suna mana kaza, me za mu yi? Manzo Allah ce haƙƙin da ke kanku wanda suke da shi a wurin ku ku ba su, naku ku nema a wurin Allah. Haka manzo Allah ce, naku ku nema a wajen Allah. To mutane su ji tsoron a nema wajen Allah ɗin nan, kar su ɗauka wa ai sun sha, ba za a kai su wajen yan sanda ba saboda su suna da kuɗi, za su iya buga waya da kowa, suna da connection, suna da tsiyashi, kuma yaron gida ne, direba ne, wulakantacce ne, ba kowa ba ne ba. Ubangijinka dai shine nashi, kuma guda ɗaya ne, kuma yana kallon kowa irin takun sakar da yake. Wallahi tallahi, da manzon Allah ya tura Mu'az bin Jabal ƙasar mana, ai shugaba ne, sahabi ne, menene ga abin da zai yi, zakka zai karɓa daidai da wajen zakka idan za a karɓa ta tsaka tsakiya ake karɓa. Kar ka je zaka fitar da zakkar dabbobi ka fitar da mai cin abinci da yawa dan tana da amfani a garke, ko mai nono da yawa, ko mai yawan haihuwa tana da amfani a garke, ka zalunci mai dukiya. Kar ka je ka ɗauko irin kafi zurudun nan, ka zalunci talakan da zaka ba, sai ka ɗauki mai mutawassit tsaka tsaki. Idan ka ɗauki wannan babbar kayan zalunci, annabi ya ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka kiyaye dukiyoyinsu masu daraja in ka je fitar da zakar dabbobi. Wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron wanda addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, ba hijabi tsakaninsa da Allah. Duk wanda aka zalunta addu'arsa ba hijabi tsakaninsa da Allah, sai Allah ya ansa. Idan ya roƙon sai Ubangiji ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, na rantse da izzata da buwayata sai na taimake ka ko ba yanzu ba. Saboda haka sai mu shiga taitaye mu. Shi dai batun lahira fa ba wai tatsuniya bace, ba ta zo mu ji ta ba ne, gaske ne. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin allazi yu'ti ma umira bihi, wanda yake bayar da abin da aka umarce shi. Wa dawatu almutasaddiqina bi fath alqaf, wato an kawo shi da yawa qafin fataha a ce almutasaddiqaini, wato da shi da ubangidansa kenan, kamar duk sun yi sadaka kenan. Ma ƙasar nun, wato tare da yawa nunin kasra ala tasniya sai zanto musanna ne. Wa aksuhu, ko kuma akasin haka, wato kaga akasin haka shine wato ainihin qaf, wato sai zanto an masa kasra kenan, wato ainihin nun kuma ai mata fataha kenan. Alal jam'i, bisa ga cewa jam'i ne, wa kilahuma sahihun, kowannen su sahihi ne. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah.